Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, abin mamaki, za mu iya cewa alhakin Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kama malamin Wahabiya Salafiya Izalan nan, wato Alƙasim Hotoro. In Allah ya yarda za mu kawo muku yacca wani makusancin Alƙasim Hotoro, wanda abokin Alƙasim Hotoro ne, ya san shi ciki da bai, sun yi rayuwa tare tun daga yaranta har zuwa girma, inda wannan malami, wanda shi malami ne na addinin Musulunci, ya fito ya tona wa Alƙasim Hotoro asiri sakamakon maganganun da Alƙasim Hotoro ya fito ya faɗa a kai Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, inda za ku ji yacce wannan malamin ya tabbatar da cewa fa ya rantse da Allah cewa Alƙasim Hotoro ma fa ba shi da malami, babu wani malami da Alƙasim Hotoro ya je ya zauna a gabansa ya karanci littafin addinin Musulunci, kai ƙaramin littafin addinin Musulunci irin su ƙawa'idi, ya je ya zauna a gaban malami ya karanta daga bango zuwa bango. Alƙasim Hotoro bai yi wannan ba, inda ya tabbatar da cewa ko primary school Alƙasim Hotoro bai yi ba, balle ya kai matakin profesa, in dai ba takardar bogi zuwa yanzu ya je aka yi mai ba. Kada muka cika ku da surutu, insha Allah za mu haɗa ku da wannan malami, shehin malami, a ji cikakken bayani da bakinsa na abun mamakai na ɗaure kai da ya faɗa a kan shi Alƙasim Hotoro. A yi sauraro da kallo lafiya.
Don Allah ku zo. Haka yake kiransu. Wallahi a cikin malaman zamanin nan akwai malamin da nake jinjina masa. Ni dai a kallonsa da nake ko jin karatunsa ko short bidiyon da nake, har yau ban taɓa ganin yayi wani raddi ba. Kuma ba wai shi ma ba ai ba, taron dangi ma ake bar ake caccaka sa, amma bai taɓa ramawa ba. Hasali ma ce ake in ka ji an zage shi kar ka kawo mar, kar ka kunna mar. Sai ake kar ka kunna, kar ka kunna, in ka ji ana yi kamar wajen, kuma kar ka hana su. Ina ga ta kun gane wanda nake da Prof Ahmad Maqari ban taba jin yayi raddi. Kuma ko da wai ba ɓangaren mu ɗaya da shi ba, in yana da wani ɗabi'ar zan ce ya haka. Ko da habaici baya mai da raddi. Ya ce to raddin zami ko karatu? Raddin ko karatu? Har kullum mara abin faɗa shine yake zagi. Hausa suna cewa mai nassi baya naushi, mai naushi ba shi da nassi. Idan ga mutum ya zo yana faɗa ba shi da nassi, amma in kana da dalilai kawai kai dai in an zage ka baje hujjoji ka yi gaba kawai. Wanda ake so ya gane sai ya ɗauka ya wuce gaba. Abin da ya bani takaici cikin masu yi wa Prof raddi, hada wani yaro ɗan garin nan. Hada wani yaro ɗan garin nan, Alkasim. Da na gani abin yake bani dariya, na ce Alkasim shi yake wai Prof raddi, kuma yake jingina wa Prof wai jahala, kuma yake jingina wai rashin malam, duk sifofinsa fa, wanda ni a sanin da yawa Kasimu din, duk sifofinsa da yake jingina su ga Prof. Kaga ya ce wani kwali da ake jingina mutum doctor ko prof ko waye, ya ce wannan ba shi ne ilimi ba. To dama abin da baka da shi ya za a iya zama ilimi? Ni a sanin da neman dai, duk wani shahada da ake nuna a ce wannan shahada ce ta karatu, ba shi ita, ko takardar firamare ba shi. In dai original ce mai kyau, ba ta ciwa-ciwa ba, ko kwalin firamare ba shi da shi ba. In bai zagi prof ba ko doctor, wa zai zaga? Duk abin da baka da shi dole ka ji warinsa. Aka ce makaho ga ido, sai ce wari yake, ba na so. Dole abin da baka da shi ka kushe shi. Sannan kuma ya ce, sai ce wai prof wai ba wai karatu ne na rashin malami, ta da cewa kuma duk wanda zai shine ba shi da malami, shine ba shi da. Ni na san shi fiye da shekara 25, tun bai fi shekara 10 wani abu yana yaro ƙarami na san shi. Wallahi ba shi da malami. In yana da malami a Najeriya ya ce ga malaminsa wanda ya taɓa karanta littafi ƙwaya ɗaya ko ƙawa'idi daga bango zuwa bango. Wallahi ba shi da. Wallahi in kuma yana da shi ya zo ya rantse, ya ce ga malami na karanta akhdari ko ƙawa'idi daga bango nan, daga bismillahi zuwa sadaqallahu alazim.
Wallahi ba shi da wannan malamin, duk duniya ba shi da, ba shi da asalin da nama. Sai ga cewa wai prof shi ne karatu na rashi, wai ba a je zauruka ba. Wanda prof ya fara karatu tun daga tsangaya har zuwa haddace Alƙur'ani, tun daga zaure gefen buzu har ya kai ga shi ne akan buzun. Tun daga gefen, in an ce gefen buzu, mai kwanciya gefen buzu a bashi karatu, in an ce kuma kan buzun mai bayarwa. To tun daga zamansa gefen buzu har ya zama shi ne akan buzu, kaga ya kura zaure yayi. To a zamanance kuma tun daga primary sai da zama prof. To me ake nema a wani wanda duk duniya kuma ta yarda malami ne? Abin sai yake bani kunya, wai Kasim da yake faɗa ba professor wallah magana wanda na zai ci tsirara. Sannan kuma na san malamin sa ƙwaya biyu. Ai na ce ba shi da malami wanda ya karanta bango da bango. Malamin sa ƙwaya biyu da na sani, wanda su ba ko ba wanda ya karatun da ya sauke littafi ƙwaya ɗaya a wajensa. Na farko babu wani Ustaz, wannan wanda soja ya harbe ya kashe wata shekara bara wancan, a wajensa ya fara karatu, amma kafin aje ko ina sai gashi suna zage-zage da shi. Kuma littafin da ya fara ɗauka a wajen nasa Bulugul Maram ne. Lokacin ya ɗauka zai bi ta waje na ya je ya ce daga makaranta. Sai kuma wani dattijon malami a layin Musa Kazir, ana ce da shi Malam Buda, shi ma da ya tashi zuwa wajen risala ya ɗauka lokacin, risala ya ɗauka ya gingibo ya tafi wajensa, shi ma kuma bai sauke ba. Su ne kaɗai malamansa. To wai wannan mai irin wannan sifar shi yake ce wani jahili. Sai kuma Jafar, duk karatun da ya kawai zai shiga ɗaki ya ji kasa ɗin Jafar ya fito waje ya maimaita. Wallahi wallahi, kuma in ya ce ba da kasa ɗin Jafar ya tara abin da ya tara ba, ya zo ya karyata, ya rantse da Qur'ani. Kuma na ce na rantse da Alƙur'ani haka yi karatu kasa ɗin Jafar. Ba ga ko karya murya sai yayi salo kamar Jafar ba. To da irin wannan abin shi yake from raddi. To wannan abin sai yake bani mamaki, nace kai, manzon Allah yayi gaskiya, yace idan baka da kunya
Fasna ma shi.
Fasna ma shi ita, ka aikata abin da ka gabata. Sannan kuma shi da kansa yake gaya mu 2011 ko 2010, ya ce wai lokacin da ta haɗo su da Bin Usman da ya je Kano, sai ce wai Bin Usman ya ce wai ya tafi makaranta ya ƙara karatu, wai shi bai kai ya karantar da Bukhari bai ce yanzu malam kamar ni a ce ba zan koyar da Bukhari. Shi kuma idan malamin hadisi ya ji lahajar ka ya gane kai ba ɗalibin ilimi ba, mamaki ya je mar da kankan ba Bin Usman ya gane bai san komai a Bukhari da Muslim ba. Ya ce ka tafi makaranta, ba za ka iya koyar da Bukhari ba. Da kansa ya gaya mu, ya ce Bin Usman ya ce mar bai isa ya karantar da Bukhari ko Muslim ba, ya tafi makaranta. Ya zo yana zagin Bin Usman, da ni da shi muna zaune haka akan kujera, yake zagin Bin Usman, ya ce yana mar hasada, makiyinsa ne. Wai dan ce mar ya koma makaranta, amma makiyinsa ne. Sannan kuma tun yana ƙarami al'adarsa idan ya zo wajenka yana son ya tabbatar kana da ilimi ba, yana so ya karu da kai da iliminka, to ba zai zo ce na kwanta koya ba, sai ya fara maka musu. Idan yana maka musu, to ƙoƙarin kare wannan musun da kake, alaka dinga bijiro da hujjoji ko, to sai ya dinga ɗauka hujjojin wai su ne a nan, sai ya ɗauki ilimi. Kana faɗa mara yana riƙewa, kana cike da sai ya gaba ya ɗauki ilimi. Ya kwanta ya ce koya mun, ba zai ce ba, sai dai ya maka musu. Idan ka bashi dalilai sai ya riƙe ya ce hujjoji, shikenan sai ya gaba ya samu ilimi. Allah bashi idan kun yi wannan musun bayan kwana biyu sai ya dawo maka, sai ce to na je gida na ɗan yi nazari, na gane cewa lallai ni ne na samu kuskuren fahimta, lallai fahimta ka ita ce gaskiya, abin da ka faɗa mana dalilai kuma ya riƙe a matsayin ilimi. A haka bai ya tattara abin da ya tara. Sannan kuma a karatu sai aka cire aboko ba komai, ya riƙe sunayen mazaje rijalai ko a shek wani al'allama al'allama, ya riƙe sunayen littattafai, littafi kaza, ya riƙe sunan matba'a. In aka cire abokun nan babu komai, sunayen rijalai ko sunayen littattafai da sunayen gidajen buga littattafai shine kawai da wannan yake zuwa ya tafi. To da ya tafi Kano sai su ɗauka Kano, su ɗauka malami ne. Kuma in ka je yanzu in kai ɗan gashi ne ka haɗu da shi a Kano, ba zai nuna ya san ka ba, baya so wai a ce ɗan gashi ne, wai ɗan hoto ne, wai Alkasu hoto na abu mamaki yake ba ne, ba zai taɓa jingina kansa da gashiwa ba.
Ai Dr. Sani Rijiyar Lemo ba ya zo garin nan buɗe masallaci ba? Ya biyo shi ban ya zo, ai garin su ne. Inda aka buɗe masallacin kwana ɗaya ne sai gidansu. Me yasa bai biyo shi ba? Tun da garin su ne sai ya zo a markara. To baya so wai shi a ɗan gashi wani, wai shi ɗan hoto ne. Wallahi abin yana raddin, ina dariya, ina jin kunya, na ce alƙasu shi ke pro. To astaghfirullah kawai. To ɗabi'u bayan Allah su ba sa raddi, ba sa raddi. Ban taɓa jin prof ya mayar wa wani raddi ba. Allah ka babu ɗabi'a irin tasu. In ka zage mu, in mun tafi sai mu tafi kawai. Kamar yadda Maulana Sheikh Sa'adu a cikin wasiyarsa ta bankwana yake gaya mu, wanda mun je mun yi bankwana saura sati ɗaya yau fati yake gaya mu, juma'a ƙarshe mun yi zikirin ƙarshe, ya ce kar ka sake ka yi waiwaye in kana tafiya. Ya ce ai ka san inda za ka ko? Na ce akrakumullah. Ya ce duk wanda ya ga yana waiwaye bai san inda za shi ba, yana waiwayawa ne ya ga wani ko ya tambaye shi. Sannan kuma in kana gudu kana waiwaye za ka faɗi. Ce tunda kun san inda kuka dosa, ce ku tafi, kar ku waiwaya. Saboda in kana karantarwa, don Allah kar ka waiwaye kawai. In ka tsaya waiwaye za ka faɗi, in ka faɗi na baya zai zo ya wuce ka kawai. Saboda Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
Duk abin da za mu yi, Allah ya sa mu yi don Allah.
Amin.
Kuma ba san wani abu ƙwaya ɗaya a duniya a tarihin Alƙasim, ni dai sanin da lemar, ba san wani abu ƙwaya ɗaya da yake yi don Allah ba. Wallahi ban sani ba ƙwaya ɗaya, wallahi ban san. Ko sallah, wallahi sallah, wallahi ban san zai yi ta don Allah ba. Wallahi wallahi ban san ƙwaya ɗaya ba. Shine ba za ka yana cewa a yi kaza ko don a burge da bakinsa ba. Astaghfirullah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ikon Allah kenan. ‘Yan uwa, an ji abin mamaki da wannan malami ya fito ya faɗa akan Alƙasim Hotoro, malamin Wahabiya Salafiya Izalan nan, wanda ya fito ya wasu maganganu, mu faɗi munanan maganganu kwanan nan akan Ashek Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin Najeriya gaba ɗaya kaf, inda shi an je yacce shi Alƙasim Hotoro ya fito ya bayyana wa duniya cewa wai Professor Ibrahim Makari jahili ne da sauran maganganu da aka ji. To yanzu ikon Allah, za mu iya cewa alhakin Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya kama shi kenan. Gashi makusancinsa, abokinsa ya fito, an je ce tona masa asiri, ya faɗa ya gaya duniya cewa fa kansa fanko ne, bai san komai ba. Duk abin da yake yi ba wai zuwa ya zauna gaban malamai ya ɗauko littafi ya karanta daga bango zuwa bango ba bare ya sani. An ji ya ce wannan makusancin Alƙasim Hotoro ya bayyana cewa shi fa Alƙasim Hotoro ma ko primary school ma bai yi ba, bai je ba, in dai ba zuwa yanzu ko an yi masa takardar bogi ba ne ba, amma ban da haka ba ko primary school bai yi ba, bari ya je secondary, daga nan ya tafi jami'a, ya je ya yi masters, ya yi daktarin digirin, daga nan har ya kai matakin professor kamar yacca a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya kai ba. Ba shi da wa'annan qualification, ba shi da wa'annan qualities ɗin, shi isa yake wa Professor Ibrahim Makari hassada da sauran bayanai da aka ji. An ji ya ce wannan malamin ya bayyana cewa fa babban malamin sa ma da yake jin karatunsa shine Sheikh Jafar Mahmud Adam, inda ya bayyana wa duniya cewa Sheikh Jafar ɗin ma fa ba fa zuwa ya ɗau karatu wajensa ba, kasussukansa yake ji kawai, zuwa yake kunna kasussukansa Sheikh Jafar ya ji, ya dinga rikodin, ya ɗauka da zumma cewa shi yana karatu da sauran abubuwan da dai wannan malami ya faɗa, an ji ba sai mun maimaita ba. To Allah Ubangiji ka tsare mu zamiya, Allah ka tsare mu da hassada, Allah ka tsare mu da yi wa ƴan uwanmu musulmi hassada, kai kowaye ma Allah ka tsare mu da yi masa hassada. Allah ka tsodaura mu akan hanya madaidaiciya, ka bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.